Alaikum. Wannan na ga kyan nai wannan bidiyon saboda ya zama na sauƙaƙa wa waɗanda suka ga kamar wancan bidiyon ya musu tsawo ko ba su samu damar kallon wancan bidiyon da na ɗaura a YouTube ba, ko kuma waɗanda ba su da wayarsu ba ta ɗaukar YouTube. So wannan bidiyon purposely nasu ne. Abin da muka yi, ba zan maimaita duk explanation da muka yi ba, zan tafi kai tsaye zuwa ga theory. Abin da muka yi shi ne, farko za ka ɗauko wannan application ɗin Leonardo AI, ga shi nan, sai ka danna Leonardo AI. In ka danna, sai ka yi clicking ya buɗe. Za ka iya ɗauko application, ga shi nan. Kawai in ka danna launch app, zai ma downloading ɗin application ɗin. So a nan sai mu danna get started. A nan za mu rubuta prompt ɗinmu. Kana ɗora prompt ɗinka, sai ka danna nan inda aka rubuta generate. Nan duka za ka bar komai a yanda yake, kar ka taɓa komai, kawai danna generate. Yawwa. Kana danna generate, zai ma generate. Leonardo AI kuma kullum ku sani, kullum yana baka credit 150. Yanzu wannan ya amfani da credit 40. Kullum zai baka credit 150. Kun ga yanzu bayan na cire credit 40, kun ga nan akwai saura credit 115. Wannan akwai abubuwa da yawa da ya kamata in muku bayani, but ina son kowa ya fahimta ya iya yi. Ba na son na yi magana da yawa ta yanda mutum zai ga ba zai iya ba. Ka ga yanzu ga bidiyon mu ya gama, sai in danna nan. In na danna, zan ga ga download image, sai in danna download image. Shikenan, yanzu bara in buɗe hoton. Shikenan, na gama wannan hoton. Sannan kuma zan iya canza fuskata. Sannan abu na gaba, da zarar ka buɗe ka ɗora, in ka danna generate, abin da zai fara rubuta ma shi ne sign up. Sai ka fara login, ka fara sign up, sannan za ka iya generating image. Bara na yi log out, sai in nuna mana yadda za mu yi sign up. Yawwa, a nan yanzu zan kuma generating wani. Na fara goge prompt ɗin da, sai na yi pasting sabon prompt ɗina. Sannan kafin na danna generate, nan automatically nan za ka iya barinsa nan auto, nan kar ka taɓa nan. Duka wannan abubuwan duk ba ruwanka da su, kawai ka ɗora prompt ɗinka a nan. A nan in ka danna generate, a karon fari na zuwanka zai ce ma sign up. So bara in mana sign up. Bara na yi log out, sai mu sign up da ku gaba ɗaya. Bara na yi enable nan arrow na danna. Ina so kowa ya gani yadda zai sign up. Misali, in credit ɗinsa sun ƙare, yana so ya kuma ɗora wani Gmail ɗin. In yayi clicking nan, zai zo nan. Ga shi nan za ka ga an rubuta Daneji Academy, Daneji Studio. A nan sai in danna kan inda aka rubuta Leonardo AI. Ko na yi clicking kan inda aka rubuta Daneji Studio. Yawwa, in na yi clicking kan Daneji Studio, a nan zan ga log out. Log out. Shikenan, na yi logging out. Yanzu in na ɗora prompt ɗina, in na danna generate, zai ce min sign off saboda automatically na yi log out. Ka gani? To daga nan sai in zaɓi Google. In za ka canza Gmail ne, sai ka canja, ka yi amfani da wani. Saboda in misali ka ƙarar da credit ɗinka, kana so ka yi amfani da wani Gmail, sai ka danna, sai ka yi clicking, ka selecting ɗinsa. Shikenan, kawai sai ka yi login, ka zaɓi wani Gmail ɗin. Ka ga shi kuma wannan, ka ga na yanzu. Har yanzu abin da ya rage min a credit ɗina ne 80. Sai in danna, sai in clicking ɗinsa, in danna download. Sannan prompt ɗin za ka iya amfani da ChatGPT, ka ce ta baka prompt na logo na kamfaninka, sunan kamfanin naka kaza. Sannan kana son ka yi amfani da, in kana son logon ya zo da wani shape ko wani looks na musamman, sai ka faɗa ChatGPT kana son logo iri kaza da zai yi kaza, ya yi kaza. ChatGPT za ta baka, ka ce ChatGPT, ka ce sai ka rubuta a ChatGPT ta baka prompt na wannan logon.
Ka ce ba ni prompt na logo na kamfani na, sunan kamfanin kaza, ko na logo na kamfani mai suna kaza. Ana yin abu kaza a kamfanin, kamfani ne da ake sana'a kaza. Kai specifically kai bayani in kana son logo mai kyau. Ka ce ba ni, rubuta min logo na kamfani na ko na kamfani kaza wanda suke yin kaza. Za a yi amfani da logon a abu kaza. Za ka iya yin ƙarin wannan bayani. Wannan zai taimaka wa ChatGPT ta baka prompt mai kyau. Daga nan sai ka ɗauko prompt ɗinka, sai ka zo nan, sai ka yi pasting. Wannan kenan a taƙaice.